Wa Al'aliyu ina so ka tallafa da martabar ma'aiki ko Umma Arfa. Yau ga abun faɗi, Allah ban na sarrafa, bayyana wa kowa ruhi na ƙarfafa. Kafin na je ciki, Allah sallama ka yi kun wanda shi ya zamto farko a kyautayi. ‘'Ya'yan uwa masoya, ku biyo ni da ni isar batu na renon mahi muhuyi. Kun san mahaifiyar Annabi ta shayar da shi wasu kwanaki kaɗan, daga nan sai ta ba da shi gun Ummu na Suwai batu domin kula da shi kafin a samu mai shayarwa daidai da shi. Dama yana cikin ta'adodin su lokacin, inda balarabe ne 'ya'yansu zamanin sukan baiwa masu raino daga ƙauyukan garin don tarbiya da samun hikima gurin iyan. To akwan a tashi, wataran wasu sun shigo gari domin su ɗauki 'ya'yan reno a ayari. Kowa ya zo gidansu ma'aikiya zahiri, in aka ce da shi maraya ne sai ya ce bari. Sai ga Halima sun zo nema sa'ilin, aka ce da su maraya ne, ya kuke ganin? Suka ce bara mu je cikiya a cikin garin, in babu sai mu dawo mu ɗau shi hakan. Haka dai ta je ta nema, ta sha bakar wuya, kuma gashi ba ta samu ɗa ba bare ɗiya. Sai kuwa ta ƙara dawowa gun Sisidiya domin ta ɗauki wannan ɗana na Sadiya. To sai mijinta ya ce mata, ni talaka ne, ba kuɗi, da me zami ɗawainiyarsa ne? Sai ta ce da shi, mijina ɗan ya burge ni ne, har na ji zuciyata na san rainansa ne. Sai ko ya ce, Halimatu, ɗauko shi mu tafi. Da shigarta aka miƙo mata shi musharrafi. A anan take sai Halimata gajiyar ta tattafi, kuma sai ta zamci kakkar mace babu ƙorafi. Ta fito tana ta shauƙi, murna, farin ciki. Sai mijin ya ce, diyar kirki in ci arziki, shiga nan gidan ki ce da Halimatu tana ciki. Ta fito mu ranka ya ta yi azama ta yi da jiki, sai ta yi kwafa ta ce, ai ni ce Halimatu. Ta yaya? Ya ce, ta ce, bari dai ka ci batu. Ɗaukar da na yi waɗannan nima na ƙawatu, gajiyar jiki da tsufa duk babu, sun mutu. Suka ranka ya zuwa kan jakin da za su hau. Jakin su ya kasance gurgu ƙayau-ƙayau. Da hawan ubangida sai sauri fiyau-fiyau, sauri yake da harbin iska ta tau-ta-tau. Har ayarin suna cewa, Halima ɗan tsaya, jakinki ya fi sauri kuma baya gajiya, kuma gashi ya yi kyamkyam tamkar ba karaya. Ko dai Halima ta yi sauyi? Suka tambaya. Da zuwa garin Halimatu ƙauyen ya haskake, dabbobin gidanta sun ƙoshi kamar da rake. Albarka ta mamaye su da baiwa garke garke, kowa gidan Halimatu kan zo ya wasake. Idan annabinmu sun fita kiwo bayan gari, mutane sukan sako dabbobin su ayari, su haɗa da nasu don samun arziki furi. Albarkacin ma'aikin Allah a zahiri. Ya samu tarbiya da kulawa ta ko'ina a gidan Halima manzan Allah na biyana. Shaima ƙwari take masa waƙe a bayyana. Alaraya mana Muhammadu mai kyau na biyina. Yayi shekaru misalin bi sai ya dilwara, sannan Halima ta yi masa yaye mubashira, ta dawo da shi ga ummansa Amina ɗahira. Amma zan fi so a ce in koma da shi jira. Ummansa sai ta ce, ba komai, ki je da shi, ki kula da shi, amana na baki, sha da shi. Murna ta mamaye na Halima ita da shi, suka ranka ya bani Sa'adu suna ta ji da shi. Wata rana shugaba kiwo ne suka yi fita, ai shi da ‘yan uwansa abokai ya tabbata. Sai ga mala'iku sun zo take bazata, suka wanke masa zuciya dattinta ya fita. Cikin damuwa abokin shi ya je ga Sayida, ya faɗa mata komai, to babu rangwada. Da zuwa ta gan shi sai ya yi mata murmushi da ɗa, ta riko shi sai gida don tsoron abun faɗa. Don tsoron abun faɗa. Dan ta ga al'ajab sosai sai ta tsorata, ta yi shawara ta mai.
Da shi garin su ta fita, ta dawo da shi ga ummansa, ta ce na tabbata sha'anin azimu zai faru da shi, na gaskata. Wannan ya samu tarihin ne akwai yawa, amma abin da hali yayi za mu je zuwa. Ku biyo ni inda gyara ciki ku yi yan uwa. Allah ya bar mu tare da ƙaunarsa garkuwa. Allah ya bar mu tare da ƙaunarsa garkuwa. Allah ya bar mu tare da ƙaunarsa garkuwa.